Na taɓa ba da labari a nan, akwai wani daga cikin irin manyan ƙasar nan matin muna yara. Ya tara malaman sai ce a lissafa dukiyarsa a fitar da zakka. Da aka lissafa dukiya yana ƙasar waje, sai ya dawo iga an fitar da naira miliyan 8 tun a lokacin. Wani abin da ko zamanin ba Shagari ne. Iga an fitar da naira miliyan 8. Miliyan 8 an fitar da ita a cikin naira miliyan 300. Ana ji na ko? To wannan abin da aka lissafa naira miliyan 8 a lokacin za a raba mutum 300. A ba su naira 25,000 in ban manta ba, ko naira 30,000 30,000, mutum 300. A mutum 300 nan an aka baka 30,000 a lokacin, ta isa ka je aikin hajji, ta isa ka zo ka sai gida naira 30,000, ta isa ka sai takin da za ka yi jari ka noma na shekara, ka sa wasu kuɗin a aljihunka. In kasuwa za ka samu jari. Amma da ya dawo iga tarin miliyan 8 ɗin nan a fa cikin naira miliyan 300, sai ce yana da shawara. Har yanzu bai shawara ba. Kuma ya mutu daga tun a 1990 nawa? Daga tun a 1998 ya rasu. Dala mutumin dala da Allah baya miliyan 300, idan ya fitar da naira miliyan 8. Anya akwai godiya Allah nan? Akwai imani a nan gurin? To kar ka gwanta ka ce ai ka ji mu. Kamar ƙoƙari kai kokowa da taka zuciyarsa, kada a samu akasi. Allah ya samu dace. To a nan kada ya saka Allah godiya, taso da mutum Allah ya daga shi, ko kuma ma wani yaron ka ne, uban gidanka ne, amma ka zo ka fa uban gidan naka kuɗi. Ai ana wannan ko? Amma ka kasa dan fitar abin da zaka fitar ka bai dan kai ma Allah godiya. To wannan ana magana kan zakkar dukiya ne. Sannan min ma karajna lakum min al-ardi, sannan ku fitar da zakka cikin daɗaɗan abin da muka fitar muku daga cikin ƙasa. Aka rajana lakum abin da muka fitar muku min al-ardi daga ƙasa, min al-hubub wat thimar, na daga kayan marmari da kuma ƙwaya. Da ƙwaya, kamar ƙwaya, ƙwayoyin suna da yawa, su gero, masara, dawa, ire-iren waɗannan. Hada tattasai.
Busasshe? Busasshe?
A ɗanye. Wadda su 10 zai ka fitar da su ɗaya ka ba su.
Na'am.
Eh? Ara mai ce na abu ba nake. Ban da wa'annan. Eh, amma an ce in ka shanya ya zama ya bushe, ka ajiye zai ajiye, to shi ma zama me? Shi ma za a fitar da zakka. Haka wasu malaman suka ce.
Na'am.
To shikenan, a nan abin da ya sa mutane na faɗa jiya ko shekaran jiya, zakka take wuya a fitar da ita. Shi matsalar abin daga Allah ne. Allah ce inna Allah ta'ala ɗayyibun, inji manzon Allah ko?
Na'am.
La yaqbalu al-amali illa ɗayyibun. Lalle Allah madaukakin sarki mai tsarki ne. Bai karɓar aiki sai mai tsarki ko? Tabbas. In dai kaga Allah ya hana mutum fitar da irin wannan zakka ce wannan dimbin dukiya, to Allah ne bai san dukiya. In an fitar da zakka, zakka ma dai bace ba. Ko da ya burge Allah abin da ito, Allah sai da turo mai abin da zai ana cinye a nan duniya, amma lahira ba shi da komai. Dan an fi qumin ɗayyibati, da da ma na tsarkakakku Allah yake nufi. Da kaga ɗayyibun la yaqbalu al-amal illa, bai karɓa aiki sai dai wanda an tsarkake mai tsarki. Wa inna Allah ta'ala amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalina. Allah madaukakin sarki ya umarci mu'minai da irin abin da ya umarci wa mursalai. Me yake da mursalai? Ya ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu saliha inni bima ta'maluna alim ko? Ya ku manzanni, ya ce in za su ci zuma su ci mai kyau kuma su yi aiki kyakkyawa, su ma mai kyau aka ce su ci. To haka kai, haka ni, haka kowa ma da kowa. Karshen wancan hadisin ana faɗa ran nan ko? Suma zakarar rajulu ya ilu safara. Wani mutum mai doguwar tafiya sai ya ji wannan magana da manzon Allah yake. Ash'asa a gabara ya mudda dai ila samai. An ce Allah bai karɓi sai mai tsarki, sai ɗaga hannu sama ina roƙon Allah, ina rabbi ya rabbi ya rabbi. Wa mad'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasahu haram, wa guze bil haram, fa anna yustajabu lahu. Sai daga hannu ya Ubangiji, ya Ubangiji. Tifansa kullum da haram yake tifa yake sawa. Sannan abincinsa haram, abin shansa haram, guzurin da yake wani tafiya ta ma haram, sannan kadara kuɗin makaranta ayanka haram. Abin yayi wa ko? Shi kuma ce bai karɓo sai mai tsarki. Sai to yi ko fa anna yustajaba, ta ina ko Allah zai amsa masa. Mu yi ƙoƙari wajen cin halak.
In mun ji tsoron Allah to ko Allah zai taimake mu. Wattaqullaha wa yu'allimukum Allah. Ko da wajen neman ilimi in kana so ka dinga gane to riƙa cin halal. Nan da nan ku Allah zai sanar da kai abin da baka sani ba. Wattaqullaha wa yu'allimukum Allah. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum ko wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Hakan abin da muka fitar muku da shi daga ƙasa, daga ƙasa. Sai Allah ya ce wala tayammamul khabisa minhu tunfiqun. Kada ka zo wajen fitar da zakka ka ɗauki abu mara kyau kace zaka fitar da shi. Allah ba ruhi da wannan. An gane ko? Gonarka ce can gun ta yi kyau, amma an samu ka nan ɓangaren bai kyau ba. Sai ka zo fitarwa sai ka fita ta wajen ɓangaren mara kyau. To wanda ka ba ya ci banza. Babu isa daga kana dariya. Haka ne mutum ya ci banza. Kai da kace baka da ko guda ɗaya. Me Allah ta ce ka fitar da mai kyau ko? Kai ba musulmi ba ne? Kai ba mu bin manzon Allah ba ne? Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu ku zama nagartattu, ku zama aikin nagarta da kuke ladan gurin Allah ba har sai kun ciyar da abin da kuke so. Hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kuma ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Abinda duk kuka ciyar na wani abu ko ya yake Allah yana ganin abin ya sani. Kuma Allah zai muku sakamako da wannan abu. Dole ne. Kar ka zo zaka ba da zakka sadakar tufa sai riga ta kode wacce ya kaɗan ka ɗauka ka ba, to baka da lada gurin Ubangiji, ba ka je kai ba. Ka ɗauko irin rigar nan, wani ban Allah ya sai riga je yan gwanjo, wani mai gwanjo ana ya je ya so wata shadda mai kyau. Iwan ka to masallaci lokacin wancan tsohon masallaci ko anan yake ko? Yau zai zauna da ƙyar ke tafiya saboda ya sa shadda mai tsada. Yau za ka yi sallah aka koma gida ina bankarewa ina ganin eh ya ne ya kashe ado. Da ya zo za a cire riga ci abinci na fita kasuwa yana kamo ta haka sai ba da ce da ito da rabi sai ba rabi a baya ta zama riga shedan. To kanka ba da irin wannan shadda sai ta ji jiki ka ba da ita, to ba lada. Abinda Allah ke so ka ba da abinda kake so hatta tunfiqu mimma me tuhibbun. Za mu zo ka dukkan tari tafsirin wannan lantana din. Kaga ya sahabbai suka yi mai gona Bairaha ya yi haka sahabbai suka dinga yi da irin wannan suke mana tsere tseren yayi yawa. Ga su sun zo sun zamani a cikin khair da quruni karni zamanin da annabi yake, kuma sun ga annabi ido da ido, kuma sun imani da shi, kuma sun sallah sun bi sau da kaba. Kuma ga wajen zakka, sadaka, taimako, wannan mu yanzu sai mun daure muke iya. Allah ya samu dace. To wala tamamul kabisa, kada ku nufin ɗaukan mummuna abu mara kyau, arradi mummuna lalatacce, min hutun fi wajen cewa kuce shi za ku ce. Allah ba ruhi, Allah ina kallon zuciyarka, in ma kai Allah ba zai karɓa ba. Kuma walastum bi akizi, walastum kuma ku kanku bi akizi ba za ku karɓa inda an ba ku, ila an tukbidu fihi, sai dai kuna masu rintsa ido akan dole. Ayil kabisi wannan mummuna, ai law a'daitumuhu fi huquqikum, da za a ba ku a cikin haƙoƙin ku ce in gulke ba za ka so ba, sai dai karɓa kan dole. Haka ne ko? To wannan Allah yana magana da masu imani ne. Duk abin da yake mai kyau in ka zo to shi zaka bayar. Kuma matsalar wa ma an fakata min khairin ko mi fa huwa yukulifuhu. Duk abin da aka bayar din irin wannan Allah fa sai ya ninka maka, ko da zakka ce fa, wallahi Allah sai ya ninka maka. Ai ma'ana ce aka dashiru amwalikum biz zakati, ku tsarkake zuka dukiyoyinku da yin zakka. Amma in baka zakka in ji manzon Allah to wallahi bala'i na tare da kai.
Kuma Allah ya ce Allah ya mai tambaya. Ya tara kuɗaɗe sun tare da ita. Amma kuɗaɗen gaskiya na haram. Sannan kuma shi ne ya ce wani sati ko ya yi musu da zakka. Shi ma dai ya na haram. Sai kuma akwai waɗanda za ka ga an yi noma da damina haka misali da kaka. Lokacin da za su ba da zakka su ba, sai kamar misali an shiga wani matsi haka misali ko kamar can damina ta faɗi. To sannan ya suka su ba zakka. Shi ma wannan ya yi daidai ko kuma?
To, shi kenan? Ki tambaye da malam yake. Wanda nake tambaya wai shi ya tara kuɗaɗe, kuɗi sun taru amma na haramun. Wai ya fitar da zakka? Ga magana mun yi. To yanzu mun me kamata mu ce mishi? Idan a turawa yake ka ce i ya kamata ya fitar.
Ko? To ko da Allah ba zai ka ba mai ruwanka. Ko? Ka ce tsarkake ta ya ba matalaka makusanta sai raba masa zakka. Amma ban an je lahira waɗannan sun ci banza ba lada. Ai ga an fi kumin ɗayi ba ta maka sauti. Ko? Inna Allah ta'ala hadisi ɗayi la qabala amalu illa, amma dai fita ita miki bayan Allah zai dan samu sauƙi. Ko dan aka tsare sai barayi da sauransu ai babu laifi ko? Ko ba ka ba ne? Allah ya sa mu dace. Amma dai Allah bai karɓa ta to sai wanda yake noma kace ko shi ba zai fitar da zakka ba, sai an shiga wani matsala sai fito ya rabar da ita zakka. Allah mai albarka, zakai ta yi, zakai ta yi ƙwarai ƙwarai kuwa. Amma ya je baka zo kuma sata ka sata wannan zakka aka bar nahi, to ba sai ya biya. A to Allah ce wa atu haqqahu yawma hisabihi ko ka fitar da haƙƙin Allah san da ka sare baya a nan kawai ko baba.
To idan kamar yadda ka faɗa in aka sare shi sai ya biya. Da kuma idan ina da wannan niyyar bai kai ga lokacin ba Allah ya karɓe shi. Su kuma magada ba su san cewar ga a yanda ake ciki ba.
Eh, da matsalar ya nuna musu. Ai annabi ya ce kar ka kwanta kai bacci fati sai da wasiyar ka a rubuce. Haka ne ko? Muna haka. Akwai wani abokin karatu mu a Zaria. Amma shi dan nan doka ne. Abin da yake suke da wani abokinsa. Ikan sai amfani bai amma kaka ga kowa. Sai barkono buhu da sai bashi. Shi kuma yana da uku, nawa kenan? Bakwai. Sai ya ajiye su. Ba wanda ya sani. Ba a jin cikin su. Shikenan ran nan wato sai dinga wani buge-bugen waya. Ni dai sai bugun waya sai da buka wajen minti 5 muna magana da shi. An gane ko? Sai ko buga dan uwansa uwansa wanda suke uba ɗaya sai buga mai dama su biyu ne uwan ubansu maza sai mata. Sai buga ina Lagos. Suka yi fira suka yi fira suka gama. Sai kun buga mai waya sai ce wane haka kawai fa. Ina da barkono buhu 4 buhu 7 a cikin ɗaki. Amma buhu 7 nan buhu 3 ne nawa. Buhu 7 nawa ne. Ai ba komai shi bai ya kashe waya tafi. Ya je gida ka ce dala ya zo zai dan gyara wata waya. Ya sai taba shoki sai faɗo. To ya kenan ba wanda ya sani. Shi kuma wancan wanda ya ba da kan ya san ba wanda ya sani. Haka za ka zama makoki aka yi komai ya tayi tafi. Ida ba sai Ibrahim wanci sai kira shi. Sai ya ce wani yau za ka zo ka ɗauki barkonan ke ce barkona na wanne? Ya ce ai kaji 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 kai ce lalle haka ce amma ban ni in faɗa ba dan gaskiya ba wanda ya sani kuma na san ba zai faɗa ba. Ya ce ni ma ran da zai mutu ran da na sani. Dan da gaya min da mutuwa shi bai fi minti 10 ba. Yake in irin wannan abu kaza ana ware shi dama. Ai ba filatin ba da zai hada maka zakka da nashi in dai zai za ga na zakka ware waje da. Mai tun a gona zai bashi. To in ka ware suka ce wannan ba na ba ne na Allah ne. Shikenan. In kuma ka mutu da niyya zaka yi baka faɗa ba har ka mutu suka rabe shikenan ba ka da laifi gurin Allah. Innamal a'malu binniyati. Kuma Allah ya san niyyar ka zaka bayar ba za ka riƙe ba ne. To shikenan dai wala tayammul kabisa minhu tunfiqun walastum bi'akizi illa an tugmidu fihi. Duk abin da ka san kai kanka abin ba mai kyau ba ne a gunka, to kar ka sake kace zaka bari wajen zakka ba ruwan Allah, Allah ba zai karɓa ba. Wanda ka ba dai ya ci banza ya ci wufi, amma kai baka da lada gurin Allah subhanahu wataala. Kaga ko abinci da ka ci ba kaga ci kai wai imuna da'ama alami ala hubbi, kana sa abincin zaka ɗauka ka bayar ba sai ya lalace ba. In ya lalace kace a ɗauka ba almajiri to babu lada. Ko da abin ya mai maganin yunwa shi Allah mai kyau ya ce ka bayar. Haka sutura ta riddige ka ba da ita ba lada gurin Allah. Abin da ake so ɗauki masu kyau ka bayar. In Allah ya hore maka wadata to in zaka ɗauki set kamar irin wayannan gasu nan, kar ka dinga sa babbar riga daban kana sanya ciki kana je babbar riga. An gane ko? Abin da ake buƙata duk wanda ka ɗauka ka ba ita ce maka ya samu na zuwa unguwa ko? Amma ka bai riga ina sha'awata amma kuma yan ciki sun kore da ya safa an daban-daban. To shine wannan musulunci ke koya mana duk abin da ka ba da shi mai kyau har abada duk mutumin da ka san yana cewa Allah ba zai hana abin da zai ci ba kuwa. Kuma matsala mutum Allah ba zai jefa a ciki ba. Kuma duk mai ba da sutura shi ma har abada ba zai tsire ta ba. Wa man satara musliman satara Allah fi dunya satara Allah fi dunya mi wal akhirah. Ko da ma abin da ke buƙata lada gurin Allah.
Allah sa mu dace. Wa alamu, ku yi sani, anna Allah, lalle Allah ganiyun ko?
Na'am.
Mawadaci ne. In ka ba da zakka, Allah zaka bai ci? Ai Allah ce ma uridu minhum min rizqin ko wa ma urid an yudimun, inna Allah huwa razaqu dhul quwwatil matin. Allah ba wai arzikin ka yake nufi ba, amma urid an yudimun, Allah ko bai nufi ka ciyar da shi. Sai ce inna Allah huwa Razzaq, Allah shine ar-razzaq, mai azurtawa, shi ya baka. To Allah mu Allah la gani, lalle Allah mawadaci ne, hamidun ko Allah abin yabo ne ala kulli halin, a basa kowane lokaci kai wa Allah godiya. In ya ni'imta ka yi mai godiya, sai ya ƙara maka.